Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Yusuf Usman, Allah saka da alheri. Masha Allah, yawwa. To, mai wa'azin na gaba sai uban tafiya insha Allah, a Sheikh a Dr. Abdallah Usman Umar insha Allah Gadan Kaya. Falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu girma da Allah ya haɗa mu a hanyarsa a wannan gari mai albarka, garin Zandar a ƙasar Nijar, a wannan lokaci mai albarka, sannan a gaban waɗannan bayin Allah masu albarka, iyayenmu dattawa, shugabanni na ƙungiya da 'yan agaji da sauran ɗaliban ilimi da kuma mahalatta wannan karatu, muna muku fata alkhairi. Kamar yadda jawabi ya gabata, alheri ne kama wannan gari da kyakkyawan niyyar ƙoƙarin sadar da zumunci da kuma assasa alkhairi na karatu ga keɓantattun ɗaliban ilimi waɗanda suka ba da rayuwarsu da lokacinsu don su zamanto manya-manyan sojoji na wannan addini da za su taimaka masa. Tun jiya muna wannan gari, ga shi yau muna nan, gobe ma insha Allah muna nan tare da 'yan uwa. Mun shiga wannan gari insha Allah ta'ala mun kai sama da mutum 30, wanda da dama na da hagun ɗina duk ga su nan a zaune. Wasu malamai ne, wasu limamai ne a masallatai, wasu 'yan kasuwa ne, wasu ma'aikatan gwamnati ne da sauransu. Duka dai muka zo kuma aka karɓi bakuncin mu a wannan gari mai albarka, muna wannan markazi na Salahuddin. Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma aka shirya waɗannan wa'azuzzuka don a sada zumunci, kuma alhamdulillahi gashi an haɗu ɗin. Muna fatan Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji da wanda muka ji. Yan uwa malamai sun yi wa'azi tun daga kan ɗan uwa Malam Saminu Abdul Jalil Alkurawi da kuma Malam Yusuf Usman Alkofawi, dukkansu sun taimaka mana, sun faɗakar da mu abubuwan da za su amfani mu a rayuwa. Sai dai mu yi musu addu'a, Allah musu albarka, Allah saka musu alkhairi. Malamai ne matasa waɗanda suka ba da lokacinsu da rayuwarsu don su yi wa addinin Allah hidima. Muna fatan Allah ya ƙara musu basira da haƙuri, kuma ya ba su nisan kwana da za su ci gaba da taimakon addinin Allah. Ba su kaɗai ba ne, kamar yadda na gaya muku, akwai irinsu irinsu sun kai mutum kusan 30 duka, don babu lokaci ne. Amma gobe ma dai za mu sake fafatawa da wasu tsakanin magariba da isha'i a masallacin shi Salahuddin, a wannan markazi na Salahuddin. Ga kuma karatun mata shi ma da za a yi insha Allah. So sauran kuma sai dai mun sake dawowa wani karo kuma sai a ji muryoyinsu Alal aƙalli akwai bayan Allah waɗanda suke Allah ya ɗaukaka su, ya ba su daraja, amma ba a san su ba. So hankali hankali irin waɗannan ziyarori sai ga an ƙulla alaƙa wanda za ta zamanto mai amfani insha Allah. Abin da nake so ne mana nasiha zan rufe da shi shine, wato wata matsala da ni nake da buƙatar ta, kai ma kana da buƙatar ta, kuma addini ce kuma aƙida ne, shine matsala da ta shafi al'ukhuwatul islamiyya, haqiqatul ukhuwatul islamiyya, haƙiƙanin yan uwantaka na musulunci. Yaya ya kamata mu rayu tsakanin mu musulmi? Menene hakkinka a kaina? Menene hakkina a kanka? Waɗanne abubuwa ne muke aikatawa junanmu yake sababa mana ƙiyayya da gaba? Sannan menene kuma idan mun yi shi zai ƙara mana ƙauna da son juna? Musulmi yana da buƙatar ya san wannan kamar yadda yake da buƙatar ruwan da zai sha a cikin cikinsa. Kuma ita ce matsalar da yau take damunmu: rashin tausayi, hassada, baƙin ciki ma juna. Dan me yasa wani ya fi ni? Me yasa wani ya samu kaza ni ban samu ba? Sai na karya wani, sai na tsaida wani, sai na dakatar da wani, sai na kifar da wani dan ni na rayu. Me yasa rigar wani ta fitawa kyau? Me yasa wani gidansa ya fi nawa? Me yasa wani yake hawa motar da ni bana hawa? Me yasa wani ya fi ni ciniki a kasuwa? Me yasa wani ya fi ni kaza, ya fi ni kaza? Wannan ghil kenan, wani irin haushi da yake kulluwa a cikin zukatan mutane da ba a shiga aljanna da shi. Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya yan uwantaka a cikin addini min a'zamil umuri, yana daga cikin abubuwa masu girma matuƙa. Kuma Allah ya farlanta a yi yan uwantaka ɗin. Kuma yan uwantaka ta musulunci baiwa ce da Allah ya bawa bayinsa akan muminai musamman. Allah ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ku tuna fa a da lokacin da kuka kasance maƙiya juna, masu faɗa da juna, kuna gaba da junanku, fa'allafa baina qulubikum, Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita tsakanin zukatanku. Da faɗa kuke yi, da ƙiyayya kuke yi, da hassada juna kuke yi, da yaƙi kuke yi. Ya zo a tarihi an yi yaƙi tsakanin, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, tsakanin ƙabila da ƙabila, sai da aka yi shekara 40 ana barin kibiyoyi, ana kashe juna akan ƙwan kurciya kawai. Wai wannan ɗan wancan ƙabilan ya je daji, sai ya je ya samu shekar kurciya ta ɗan wancan ƙabilan, ya zungure shi ya fasa ƙwan. Sai aka ce ai ɗan ƙabila kaza ne yi, ta dalilin wannan aka yi ta yaƙi. Faɗa ba addini, jahiliya, rashin addini. Malaman adab suna ba da labari Imrul Kaisi yana daga cikin mawaƙa mayaƙa. Zuwa aka je aka yi yaƙi aka kashe ubansa. Yana mashaya yana shan giya saboda ba musulunci. Ya ce al-yawmu khamrun wa gadan amrun. Yau da za mu ɗebi giya mu sha ta tatil, gobe kuma akwai lamari, gobe za a yi yaƙi, in ji Imrul Qais. Saboda ba musulunci, sai mutum ya shirya kayan faɗa ya je ya samu mutum har kawai tsokale shi.
Amma Allah ya mana ni'ima, ya bamu musulunci, aka zo aka ce mu yi haƙuri, mu haɗa kanmu da junanmu, ko da mun samu bambanci a yarenmu, ko da mun samu bambanci a siyasanmu, ko da mun samu bambanci a garinmu, ko da mun samu bambanci a kaza da kaza da kaza ɗinmu. Amma yau wani al'ummar, ɗan abu kaɗan da bai kai ya kawo ba, insha Allah ta'ala sai zai sabbaba musu faɗa da ƙiyayya, a ƙi gaisawa da juna, ba don komai saboda son zuciya. Allah ya ce: "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun." Lallai muminai ‘yan uwan juna ne, duk mumini ɗan uwan junansa ne. Ku kyautata ‘yan uwantaka da ke tsakaninku, ya ku bayin Allah. Duk wanda aka ce musulmi ne, Allah ya haɗa ku, to ka so shi ya so ka. Kar ku yi faɗa da juna, kada ku yi hasada ma juna, kada ku yi gaba da juna, kada ku yi ƙiyayya da junanku. Shine ma'anar al'ukhuwa al-islamiyya ɗin. Fa aslihu baina akhawaykum la'allakum turhamun. Amma yau sai mutum ya kullace wani abu akan ɗan uwansa, kaga wani baya wa ɗan uwan shi magana, baya so ya wa ɗan uwansa magana. Yayi alkawari ba zai sake alaka da shi ba saboda siyasa ta raba su. To Allah ya sauwaƙe. Akwai wasu hakoki da nake so na lissafo mana su a gurguje, ɗaya bayan ɗaya. Daga cikin hakoki na yan uwantaka, na farko dai a yi yan uwantakan da kyakkyawan niyya, shine anniyatu saliha, kyakkyawan niyya. Wanda kyakkyawan niyya kuma abin ne da ake da buƙata akan komai. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka ba sa yiwa, ba a karɓa sai da niyya. Idan ka so ɗan uwanka da kyakkyawan niyya, Allah zai baka lada. Sannan kuma duk wani mutum yana kullace ko yana ɗauke da niyyarsa da take cikin zuciyarsa, da ita ne Allah zai masa sakayya, zai masa hisabi. Abu na biyu, ka so mutum dan Allah. Ɗan uwanka ne, ka so shi don Allah, ba don yana da kuɗi ba, ba don siyasar ku ɗaya ba, ba don jam'iyyar ku ɗaya ba, ba don ya baka ya ba, ba don ka bashi ya ba, ba don kasuwar ku ɗaya ba, ba don gonar ku ɗaya ba, ba don sana'ar ku ɗaya ba. Ka so shi don addinin ku ya zo ɗaya. Huwa muslim wa anta muslim. Ba don zai baka ba ko baya baka, so shi saboda Allah. Ba kuma don in baka so shi ba zai hana ka ko zai hana ka, ka so shi don Allah. Amma yau akwai waɗanda suke ƙulla soyayyarsu da ƙaunarsu saboda maslaha duniyawiya, amfani na duniya. Me zan samu a wajensa? Ina da alaƙa da shi. Idan ya ganka a bushe kake kyamas, ba mamora a jikinka, to ku sallama kai mai bai zai amsa ba. Wai wani talaka ne miskini, bawan Allah, ya zo wani wuri ya tarar da mutane, yana ta musu sallama, "Assalamu alaikum," irin ustazan nan masu ƙoƙarin sallama, "Assalamu alaikum." Yayyayi, to bai da riga mai kyau, bai da komai, ba wanda ya kula shi. Sai wani a ce, "Ka dala gafara, an ji ya isa, je ka, je ka, an ji ka ji wulakanci." Amma wani alhaji ya zo mai mota mai tsada mai kaza, bai ma yi sallaman ba, ana "Wa alaikum salam," bai fai sallamar ba. Saboda mutane suna gina alaƙarsu akan wato almaslahatu duniyawiyya, amfani na duniya.
Ina raba da shi, ina alaka da shi ne saboda me zan samu, zai mun kaza, zai mun kaza. Wannan ba kyau. Kun fahimci wannan? To wannan shine yan uwantaka ta ƙwarai, ta gaskiya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka so mutum dan Allah. Ya faɗa a hadisin: salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Abubuwa ne guda uku, duk wanda waɗannan abubuwan suka kasance a tattare da shi, to zai samu ɗanɗanon imani. Daga cikinsu Annabi ya ce wa an yuhibbal mar la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutum, baka so shi dan komai ba sai dan Allah. Kawai dan Allah kake son sa. Kaga mutum kawai saboda addinin sa kaji kana ƙaunar shi. To wannan ita ce ukuwar da za a haɗu a kiyama a yi makotaka a cikin aljanna, ba ukuwar da ta haɗu akan wani garazi ko wata manufa daga cikin manufofin duniya ba. Annabi ya ce awsaqu ural iman almuwalatu fillah. Mafi ƙarfin igiya wacce take mai ƙarfi na imani, ka so mutum dan Allah. Almu'adatu fillah, ka ƙi shi dan Allah. Wal hubbu fillah, soyayya da ƙauna ɗin ya zama dan Allah ne. Wal bughdu fillah, haka ƙiyayyan ma ka ƙi shi ne dan Allah. Hadisin Imam Ahmad, Sheikh Albani ya ce hadisi ne sahihi. So ya ku yan uwana, kowannen mu ya duba wanda yake alaka da shi, kaga wane dan me yake alaka da kai. Akwai wanda dan kana da shi ne yake son ka, da zarar ka samu kariyar arziki ka daina ganin sa. Lokacin da kana da shi kullum suna cika gidanka, kullum suna mu'amala da kai saboda kana da shi. Allah ya jarrabe ka, jari yayi ƙasa, kasuwa ta yi ƙasa, ko kai ritaya aikin gwamnati, wallahi sai ka zo ka yi ne a ƙofar gidanka, ba wanda ya zo ya taya ka zama ma, saboda baka da komai. Wani ma bai zai bi layin ba dan karkace ya taimaka maka. Amma idan mutum yana da shi, to sai kaga baya buɗe ƙofar mota, sai dai a buɗe masa. Kafin ya yi magana an yi masa maganar. Haka kuma ɗan adam yake ginuwa akan wannan ɗabi'a mara kyau, ɗabi'a ta kwaɗayi, ɗabi'a ta san duniya. Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna mana cewa don mu jaddada 'yan uwantaka da son junanmu, idan kana son mutum saboda Allah, kai tattaki ka je har gidansa, ka je ka ce wane inni uhibbuka fillah, wane ni ina ƙaunarka dan Allah, ina son ka dan Allah. Shi kuma sai ya ce ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, Allahn da ka so ni dan shi kai ma ya so ka. Ka kwatanta yau mutumin da ya haɗu da kai haka kawai ya gamu da kai ya ce wane wallahi ina ƙaunarka saboda Allah, saboda kana son addinin Allah, kana son musulunci, ni ma wallahi na ji ina son ka dan Allah, kuma ka sa ni a cikin masoyanka. Wannan mutumin ina jin ba za ka manta da shi ba. To wannan ya daɗa ƙulla alaƙa ta ƙaunar juna a tsakaninku. Sunna ne ka gaya wa mutum cewa kana son sa dan Allah. Idza ahabba ahadukum akhahu falyu'limhu annahu yuhibbuhu. Idan ɗayanku yana son ɗan uwansa, to ya sanar da shi cewa yana son sa. Haka Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisin, Sheikh Albani Allah ya masa rahama ya inganta shi a cikin Sahihul Jami'. A wata riwayar, falyatihi fi baitihi falyukhbirhu annahu yuhibbuhu, ya je har gidansa ya bashi labari cewa yana son sa. Dan me? Dan a nuna mana addini ya yadda kuma yana son yan uwantaka. To amma a kiyaye, akwai yan abubuwan da ya kamata a ɗan yi takatsantsan da su, musamman akan mata. Akwai soyayya ta Allah, akwai soyayya ta aure. So ba ina ma magana soyayyar aure ba ne, ina maka magana soyayya ne ta Allah. Zai iya yiwuwa ka ga wata mace matar aure ce, amma tana da kula da addini, tana taimakon musulunci, sai ka ji a ranka kana son ta. Ba wai son ka aure ta ba, ba wai son alakar aure ba, a'a, so dan Allah.
Ka ai wanga mata mata kirki ta, wannan mata mata ce ta kaza, ai wallahi wannan ma. To amma saboda yanayin da ake ciki da fitina, bai zai yi ka buɗe baki ka ce mata kana son ta ba, don zai zama matsala a kanka da kuma mai gidanta. To sai ka bar abun a zuciya, ko ba haka ba ne ba? In kuma yarinya ce mutahajjima mutahashima, yarinya yar budurwa, masha Allah tabarakallah, mai kula da addini da zuwa makaranta da sallah akan lokaci, ko ba haka ba ne ba? Tana kamewa, ba ta tabarruji, ba ta fidda jikinta, ba ta kaza. To shi kuma wannan sai shi ma dai a bari a cikin zuciya. Idan da kuɗin sadaki sai ka hada da wannan, ka je ka aika a gaya wa iyayenta cewa kana da muradi. In ka fara zuwa sai ka ce to ina son ki dan Allah, bin Allahnki ya kawo ni gidanku, amma a biya hankali. Yawwa, kaka je ka ga yar wani ko kanwar wani, ka je ka yi wannan hadisi ka sha duka. Daga cikin hakki na yan uwantaka, yan uwana, shine idan dan uwanka musulmi ba shi da lafiya, ka je ka gaishe shi. Na fa gaya maka, dan uwanka musulmi ba sai ya zama ungo kuɗe ba, ko da baka san sunan shi ba, wataƙila labarin su kake ji, wataƙila ganin sa kai, wataƙila kana wucewa ne a kasuwa ta shagonsa aka ce ai wani bai da lafiya yana kwance a asibiti. Yana da hakki ka je ka gaishe shi. Shi sa yana ɗabi'ar Annabi alaihi salatu wassalam annahu ya'udu al-marid. Manzo Allah yana zuwa gaida marasa lafiya. Annabi har Yahudawa ma yana zuwa gaishe su. Ba Yahude kafiri bai da lafiya, Annabi ya je ya gaishe shi. Yaro matashi cikin makotan Annabi ya yi ciwo, ba Yahude ne, manzo Allah ya je har gida ya gaishe shi, ya je kuma ya masa da'awa, ya ce da shi ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya nemi shawarar babansa, babansa ya ce da shi atai Abul Qasim, kai da'a wa baban Qasim, shine Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Yaron kawai kalmar shahada, manzo Allah ya fito wa tabruqu asariru wajhi, fuskarsa goshinsa ne yana kyalkyali, yana alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, godiya tabbata ga Allah da ya kuɓutar da shi daga wuta. Kaga ashe yana cikin mahasin al-akhlaq, kyawawan ɗabi'u na musulunci shine kyakkyawan mu'amala. Amma yau malam, dan uwanka abokinka wallahi zaka gama cuta, wallahi ba zai je gaishe ka ba, sai ka warke ce wani da Allah ya haƙuri, wallahi shagulgula sun yi yawa, ka ji kunya. Ya gama kwance sa ya dawo ba gaishe shi ba, kuma baya sa ka cikin masoyansa. Dan duk wanda ya kwanta a gado, musamman wanda ya kubuto, Allah ya taimake shi ya tashi, ana tsammanin zai gungura, to waɗanda suka damu da shi suka ta gaishe su, su yake ganin kimarsu, amma banda wanda bai je gaishe shi ba yake masa ƙarya. Muna da rauni a wannan babin. Manzo Allah ya kasance yana gaida marasa lafiya. So mu ɗauki wannan hadisin, riwayar Imam Muslim. Sannan yana cikin hakki na yan uwantaka, abu na biyar shine amsa kira, ijabatu da'watul akhi. In dan uwanka ya kira ka gidansa ka ci abinci, walima ne ko ba walima ba, to lalle sai ka je. Kawai sai ya ce wane yau gidana za ka ci abincin dare, to yana da hakki a matsayinsa na dan uwanka ka je gidansa ka ci abincin nan. Wani ina da walima, matata ta haihu, ko wani ina da walima, na samu dan alheri a kasuwa zan yi walima, ko wani abu kaza same ni, ya gayyace ka, dole sai ka je, dole. Haka Imamu Shaukani ya bayani a cikin littafin Nailul Autar. Sai dai idan mutum yana da uzuri, to shi ma sai ya nemi izinin wanda ya gayyace shi din, ya ce da Allah ka yi min afuwa, ba da lafiya, ko kuma zan je wani wuri ba zan samu zuwa gayyatar ka ba. Wannan yan uwantaka ne, ɗabi'ar da yau ma ba mu da ita, ban fiye yi ba. Su mutanen kirki yanda suke haka kawai mutum sai ya dafa abinci a gidansa na mutum 15 ranar Juma'a ko wata ranar da ake hutu ba aiki, da ya je masallaci sai ya gayyaci mutane, wane wane wane, da Allah ku zo mu je gida, lafiya a lafiya kalau, ko sai fito musu da abinci, shimfiɗa musu a ci abinci, a gama a yi zumunci, a gaggaisa, ce na gode, na gode, Allah muku albarka. Ba wani abu, ko abincin aka ci. Haka ake yi. Amma mu yanzu mun zama gololi, marowata, kowa ya zama mai rowa sai wanda Allah ya kuɓutar.
Ka zo gidan mutum daidai lokacin cin abinci, sai ce ka lokaci yayi wane, so sai an jima zan shiga zan ci abinci, sai mun haɗu da Allah daga baya. Ka ji fa, zan shiga zan ci abinci, mai kun ya ce tsaya in ɗauko mana abinci mu ci. Kuma muna yin wannan abun ma, wato ba ma ji a ranmu ma cewa wani laifi ne. Ko ka zo kana tare da mutum ya kira mai tsire ko mai balangu, kai yanka mun na dala kaza, ya yanka maka, ƙara yaji, ya ƙara maka, kai yanka albasan nan, ƙara. Ga abokinsa ba yana zaune, kawai mutum ya sa wannan naman yana ci, kai sayo min ruwa, ya cinye naman nan ya sha ruwan nan, suna fa zaune da abokinsa, bai zai ce bismillah ba. Wani shi kuma da ya zo ya sayan, aka kawo masa, sai ce bismillah inda kuɗinka aka haɗa. Wani ya yunkura zai zo, sai ya ji kalmar ƙarshen, inda kuɗinka aka haɗa, sai ya yi baya. Wallahi malam, ya zo a riwaya kafin a saukar da ayar hijabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinci idan ya zo ci, idan annabi ya zo cin abinci, ba shi kaɗai ke cin abinci ba, da shi da sahabbansa da matan ma gaba ɗaya, kafin qabla nuzulil hijab, kafin a saukar da hijabi, a gidansa ake haɗuwa gaba ɗaya ci. Ka can inda Allah yake cewa fa idza ta'imtum fantashiru wala musta'nisina li hadith inna dhalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab fa idza ta'imtum fantashiru. Gidan annabi suke zuwa su haɗu su ci abinci, saboda bai da rowa, shi bai san rowa ba. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr, yana ba da kyautar irin wanda baya jin tsoron talauci. Allah ya ce in kun ci abinci a gidan manzan Allah kun ƙoshi, fantashiru, ku tashi ku yaɗu ku tafi inda za ku je, kar ku rinka zaman hira. Saboda yanda sabon suke a da, idan suka ci abinci suka ƙoshi kuma sai a miƙe kafa a yi ta labari. Manzo Allah yana zaune yana gyangyaɗi, yana son zai shiga wajen iyalinsa, amma yana da jin kunya, ba zai iya tashi ya tafi ya bar su ba. Shine Allah ya ce to bari mu saukar da aya, aka saukar da ayan kun ci ku bar gidan, banda zaman hira. Inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahi minkum. Wannan abin da kuke yana cutar da annabi, yana jin kunya ku baya gaya muku. Amma wallahu la yastahi min al-haq, Allah baya jin kunyar ya faɗi gaskiya. Kowa ya haɗa kayansa. To kai ma yau in ka je gidan abokinka ya gayyace ka, kuka ɗan ci abinci aka gaisa, to haɗa kayanka ka yi gaba. Haka zo ka zauna, matarsa tana ta ƙwanƙwasa masa ƙofa, ƙwanƙwanƙwan, yana eh ina zuwa. Wannan matsiyacin ya ƙi tafiya, a zuciyarsa kenan haka zai faɗa. Ka san akwai waɗanda 'yan naci ne, baya ganewa, wani bai ganewa. Ya zo maka gida aboki ne, ya gajiya, lafiya ƙalau, kuna nan ƙalau dai ko laya lau, to ya ayyukan ne, ya gari ne? Na ce maka laya lau ko? Kai da yake ba gidaje ne, ko daga ansa da yake baka ganewa, ma'ana ya gaji ne. Laya laya, ka haɗa kayan ka yi gaba. Shi yana zaune yana so zai shiga gurin iyalinsa, amma yana maka kara. Zama a gidan mutum in ba shi gayyace ka ba bai da amfani fa. Kuma za ku rinka faɗa da matarsa, za ta buga maka lamba ta ce wannan mutumin kashe wandon ya zo ko? To da kayi abin da za ka yi, to wani sai an jima a shiga wurin iyali, sai ga ana marmarinka. Amma ka zo kana sallama, ya tura ya ce wa yaro ka je ka ce bana nan. Shi kuma yaro baya da sirri, ya ce baban namu ya ce in ce maka baya nan. Yaro baya ƙarya wai aka ce. Ina fatan kuna fahimta. Abu na gaba na bakwai, na shida, annusu lil akhil muslim, yi wa ɗan uwa musulmi nasiha. Ni ɗan uwanka ne, in ka ga na yi wani abu na kuskure ka mun nasiha, ka gaya mun gaskiya. Kada ka je ka yi ta yi da ni a gefe, ka gaya mun gaskiya. Lokacin da ka ga ina zaune a nan, Rigata akwai wani ƙwaro ko wani datti, ina jin ko ka ce kaɗe rigarka ko ka kaɗe mun ko. To haka laifi aibu yake a tattare da ɗan adam. Idan ka ga mutum ya yi laifi, to ka gaya masa. In ba za ka iya gaya masa ba, ka gaya wa wanda zai iya gaya masa. Amma yanzu sai dai a je a yayyage ka, a feffeɗe ka, a ce ma kaza, a ce ma kaza, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Muguwar ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'unmu na halayenmu wanda shaiɗan yake cin ribar mu akai. Kuma kowane mutum wallahi zai so ɗan uwansa da in ya ga yayi laifi yana mai nasiha. Kuma tana da rana sai ka ji mutum yana cewa wallahi ina ƙaunar wani saboda baya bari na in ya ga nayi abu ba daidai ba, yana gaya mun gaskiya ko ina so ko bana so. Addinin nasiha, haka annabi ya ce, addini gaba ɗaya nasiha ne. Sannan manzon Allah ya koya mana wata ɗabi'a wadda za ta taimake mu akan dawwamar ƴan uwantaka, shine yin kyauta wa juna. Kyauta, kyauta ma juna. Ita kyautar nan fa ba sai ka yi kyautar miliyan kaza ko dubu kaza ba. Ɗan abu kaɗan za ka yi wa mutum, wallahi ba zai manta da kai ba. Ɗan uwanka ne musulmi, wata ran kawai ka je kasuwa ka yi mai cefanen kayan miya wanda bai kai ya kawo ba, ka aika gidansa, ka je ka ce gashi a kai, in ji wani. Yana zuwa ya ji cewa ka kai mai, haka kawai. Ko wata rana ya ga ka sai kati na waya, kawai sai ka aika masa message, haka kawai baya tsammani. Wani lafiya ya aka yi? A wallahi kawai kyauta na baka fi sabilillah. Ko wata rana ana zaune a guri, ka sayo mutane ruwan sha gaba ɗaya, kuka ce a kawo tsire a yanka kowa ya ci, kyauta. Ko wani wataƙila mabukaci ne, ka je ka biya wa ɗansa kuɗin lakwal. Ko kuma wataƙila matarsa tana asibiti tana kwance, bai da halin da zai biya kuɗin magani na haihuwarta, ka lallaba ka je ka biya masa. Allah ya rubuta maka kana da rufin asiri. Ko ka ga ɗan uwanka yana zuwa masallacin juma'a bai da rigar kirki da zai sa, ɗauki wata daga cikin rigunanka mai kyau ka bashi saboda Allah, ko ka je ka sa a gwada shi a ɗinki ka ɗinka mai. Ko abokinka ne wata rana kaga motarsa ta lalace, ta yi motar sun mutu, ya kasa canjawa, ka ce wani da Allah kai motar ka wajen wani za a canja maka tayu, ka canja mai, wallahi bai zai manta da kai ba. Ko wata ran ka ce wani je ka gidan mai kaza a zuba ma mai a motarka, karamar kyauta ce, amma wallahi bai zai manta da kai ba. To amma ba ma yi. Yau kowa ta kan shi yake yi. Yau Allah ya kawo mu lokacin da idan ka fada cikin halin hasbunallahu wa ni'mal wakil, halin kakani ka yi, sai ka rasa a cikin yan uwanka wa zaka je ka gaya masa. Wani in ka gaya mai tonan asiri ne, ya ce rabu da shi mutumin banza nan ya zo yana gaya mun tukuna ma ba ai dan iska kenan wannan mutumin, ai da ma kaza ne ya same shi. Wallahi wani idan ka gaya masa abin da zai je ya gaya wani kenan. Shi yasa wasu suka ce in kana kashi kaga makiyinka, zauna akan kashin dabar ka lafke shi, idan ya wuce ka tashi ka katse. Saboda wani in yi ka bari ya gane kana kashi to ka shiga uku. Ma'ana idan wani ya zo ya fahimci kana da matsala a gidanka ko kana da aibu akan 'ya'yanka ko larurar rayuwa ta kama ka, ka kuskura ka karanta masa, to za ka ci wulakanci a gunsa, zai maka ganin banza kuma zai je ya yaɗa kai tona maka asiri. To jama'a, ina 'yan wantaka take a nan? Allah ya kawo mu lokacin da mu tsakaninmu da matanmu na aure ma ba ma iya taimaka musu. Matarka ta aure ma baka iya taimakonta. Allah ya kawo mu lokacin da kai da 'ya'yanka baka iya taimakon 'ya'yanka. Suna cewa wallahi babanmu gaskiya sai dai haƙuri, marowaci ne, baya bamu. Wani mai gida ne in ya zo zai dawo sai ya siyo nama, ya siyo kaza, ya sa a kulla mai a bakan leda. Barka da dawa, barka, yawa yawa yawa. Ya sa a babbar riga sai ya shiga turakarsa. Yayi yara suna jin ƙanshin nama haka zai buɗe cinye shi kaɗai. Sai ka ji ya kirawa ne, Dauda zo ka ɗauki wannan takarda ka je ka jefar da ita. Sai dai a je a jefar da takarda, yara su je suna wawa ƙashi na naman da ya ci, amma ba zai iya ba su ba, ubansu ne. Ya za su ci cewa kana tausayin su hakan wani abun duniya? Akwai masu gidajen da abincinsa daban na sauran gidan daban. Wai wani ana ba da labari wai ya siyo madara irin ta shayi ɗin nan, babban gwangwani, ya tara matansa da 'ya'yan, Ya ce to gashi wannan mai ƙoƙari ne fa mai bayarwa. Ya ce to wannan wanga madara ta wata yawwa, ko ba kuke faɗa ba? Wanga madara ta wace. Ya ce idan kun zo ni a kofi na cokali uku, ku mata cokali daidai, yara kuma rabi-rabi, ni ku zuba mun uku. Sai an zuba an cika masa shi. Haka ake rabon. To wannan mai ƙoƙari ne, wani a firjinsa yake sa su lemuka a firjinsa, ruwan shansa daban, komai nasa daban, su kuma gidan suna cikin wahala. To wannan mutumin da bai yi wa 'ya'yansa ba, kana tsammanin zai fito waje 'yan uwantaka wani? Wanda Allah ce tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta ma junanku sai ku samu ƙaunar juna. Idan kana so ka gane menene za ka samu matsayi a wajen mutane da wuri soka, to ka rinka musu kyauta. Duk wanda yake wa mutane kyauta, wallahi kowace irin ɗabi'a ce da shi ana son shi. Malam, barayi ne yan fashi da makami suka zo za su shiga sisata a cikin unguwa, suna bi gida gida, duk gida mai maiko sai sun shiga sun balle su daki mutum su karɓi kuɗinsa. In kai wasa su aika ka lahira baka shirya ba. Suna zuwa ƙofar gidan wani mutum mai kuɗi ne amma kuma mai taimako. Kullum ƙofar gidansa yana cike da yana ba mutane, ya shahara. An zo za a shiga, wanda bai sani ba sai wani cikin barayin ya ce kai, ba masu rashin mutunci, wannan mutumin kirki ne yana taimakon mutane, ba za mu shiga gidan shi ba. Gogan naka ya ce ina ji a turaka ina kwance, na ji sun ce a tsallake gidana ba za a shiga ba saboda ina taimakon mutane. Kaga dan Allah yake yi, amma Allah ya kawo ranar da zai samu taimako. Makocinsa ko ai ya ci duka a ranar, duka suka masa na fitar hankali saboda marowaci ne baya bayarwa. Idan baka taimaki mutane ba, ka zo ka tara kuɗin a dare ɗaya su zo su sace kuɗin da sai ka shekara 30 baka taimaka mutane. Da kana taimakon mutane shekara 30 zaka kana taimako, barayi su sace su je su ci su more, kuma baka da lada. Ko an ce in an sace ma kuɗin ka kana da lada, an kashe kuɗin baka da shi. Ku taimaka wa junanku. Wanda yake mara shi ne ya ba wanda yake mai shi, ai wannan mai shi ya ba wa mara shi, a ɗago na ƙasa a agaza musu. Amma rayuwar kashin dankali na ƙarami a ƙasa babba a sama, to ba za mu je ko ina ba. An samu su ‘ya'ya da suna ta addu'a, Allah Allah ka kashe babanmu lafiya, to baya ba su. Su ta addu'a Allah sa uban ya mutu, a raba musu gado su ma su ɗan miƙe ƙafa. Ka wayi gari ‘ya'yanka suna addu'ar Allah sa ka mutu saboda marwaci ne kai. Duk wannan abun yana faruwa a ƙasar mu a cikin mu, mu gyara. Sannan kuma lalle ne ka dinka, abu na takwas cikin yan uwantaka, ka rinka tarayya da ɗan uwanka a wajen ainihin wato kiyaye masa amanarsa. Amana, idan ya gaya maka magana bai da buƙatar ka faɗi maganar nan ga wani, kaka faɗa. Ya zo ya gaya maka sirrin iyalinsa, kaka faɗa wa wani. Ya gaya maka sirrin kasuwancinsa, kaka faɗa wa wani. Ya gaya maka yana da 'yar matsala da shi da mahaifinsa, kai masa addu'a. Kada ka ce ka ai wani abun tausayi ne wallahi, yana fama da damuwa da shi da baban shi. Kana ta tona masa asiri. Ya ware ka cewa kai na kusa da shi ne, karka masa. Baya tsammanin zaka tona mai asiri, kana tona masa. Ya zo ya gaya maka cewa ya samu saɓani da iyalinsa, ka ba shi shawara, sai ka je ka zauna a gaban mai shayi kana shan shayi kana ba da labarin asirin ɗan uwanka saboda baka da amana. Ya ɗauki dukiyarsa ya baka, ya ce dan Allah ga ta ka ajiye masa, ka je ka sarrafa ta ka cinye ita. Ya zo ya ce ka bashi, ka yi ka bashi. Ina amana take? Wai wani ne ya ba wa ɗan uwansa maƙocinsa buhun shinkafa, ya siyo shinkafa ne a buhun masara kai, Masararsa ta gida ta kusa karewa abincinsa. Da ya zo zai kawo gida sai ya duba akwai ɗan saura, ya ce kai, matan zamanin nan ba su da kirki, in na shigar da buhun nan yanzu za a yi almubazzaranci a gidan nan, barin bari sai ya kare karkaf in turo shi. Sai ya ɗauka ya kai wa makocinsa Aminu, sai ce da Allah ajiye mun wannan buhu, bayan sati 2 zan zo in ma magana, masarata ta ƙare. Makoci ya ce to madalla, ya yi kyau. Ya karɓi buhu ya ajiye masa. Yana tsallaka kwana ɗaya kwana biyu kasuwar garinsu ta zo. Shikenan malam sai ya ɗauko wulbayaro ya ce wa yaransu ku loda mun wannan buhun masaran, ku loda mun wannan buhun masaran. Aka loda shi a wulbayaro ya kai shi kasuwa kurum. Aka yi cinikin buhun masara ya sai da shi, ya zai yi cefenensa mai lafiya, ya soke sauran kuɗin. Bayan kwana 2 sai makocin ya dawo, ya ce buhun masaran, sai ya ce to ɗan saurare ni. Ya shiga gida da ya daɗe bai fito ba. Ce da Allah wani kai haƙuri, akwai larura ne. Ya ce a wace larura? Buhuna nake so kawai, ba ni guri in gungura shi kaɗan jira dai. Har dai ya fahimci cewa buhun nan babu shi a gidan nan. Sai da aka zo aka sake sabuwar yarjejeniya, masarar da bai biya ba kenan. Ba amana. To amana tana da nauyi, amana tana da wahala. A nan ake gane mutum cikakke wanda za a bashi amana bai ci ba, musamman amanar kuɗi ko amanar iyali ko amanar mutunci ko amanar kasuwanci. Wani zai zo ku haɗa dukiya da shi sai cinye ya barka cikin wahala. Wani za ka ba shi riƙe min kaza sai cinye. Yau Allah ya kama lokacin da yanzu yanzu nan za ka ba wani aje min naira 5,000 ɗin nan, gobe idan ka zo, ko sefa 5,000 ɗin nan, gobe idan ka zo wannan sefar da ka bashi ba ita za ka gani ba, sai haɗa maka wasu daban dan ya kashe wannan wanda ka bashi. Kwana 2 kawai. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bijirar da amana wa sammai da ƙasai, sama da ƙasa gaba ɗaya lokacin da aka yi amana. Allah ya ce muka ɗora wa sama muka ce ga amana ki ɗauka, ta ce ba zan iya ba ya Ubangiji. Aka ɗora wa ƙasai ga amana, ta ce ya Ubangiji ba zan iya ma. Duwatsun duniya gaba ɗaya aka ce ga amana, ta ce ba za mu iya ba ya Ubangiji. Aka zo kan ɗan adam ga amana, sai ɗan adam ya ce zan iya a bani. Shine wa hamalaha al-insanu. Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Mutum ne mai zalunci da kuma tsananin jahilci, bai iya riƙe gaskiya. Annabi ya ba mu labari akwai lokacin da za a zo a cire amana a zukatan mutane, sai a cire wa mutum amana a zuciyarsa, sai a ɗiga masa wani abu baki kirin. Za a zo gari guda ana neman waye mutum mai amana, sai a ce akwai wani mutum ƙwaya ɗaya a ƙarshen gari, shi kaɗai ne muke tsammani yana da amana, shi kaɗai za a iya ba amana ya riƙe. To yau waye za ka ɗauki amana ka bashi? Malam, maƙocinka fa za ka yi tafiya ka bashi amanar gidanka da kuɗin cefanen gidanka, wallahi sai ya cuce ka. Ka bashi ya je ya biya maka kuɗin makaranta na yaranka, wallahi sai ya cuce ka. Wani da Allah rinka lura mun da iyalina, sai ya zo ya nemi iyalin naka. Wani ya yi tafiya ya bar abokinsa, ya ce ga iyalinsa da Allah ya kula masa shi da ita. Yanayi na tafiya ko jirgi ne aka samu matsala ko ya aka yi ne sai ya fasa. Ka rabu da tonon asiri, in Allah ya tona maka asiri an shiga uku. Sai ya kwana ya dawo gida. Yana dawowa gida ya shigo gida sai ya tarar da takalman abokin nan nasa a ƙofar ɗakin matarsa. Ga ƙaramin yaronsa kuma a can wani ɗaki yana ta ihu yana ta kuka. Shi kuma abokin nasa, aminin nasa, gashi a ɗakin matarsa an bar yaronsa yana kuka yana ta faɗa, gwanciya baki ɗauki yaron nan ba. Ya je ya ga yaro ba kowa an bashi. Sai ya ga ɗakin nasa kuma ga takalmin ya kuskure ya bar takalmansa, ga matar a ciki, suna ciki sun garkama ƙofa. Ka san me yake yi? Lalata yake da ita. Cin amana. Ya rasa me zai masa, yake masa daɗi. Ya daki ƙofar nan ya buɗe ta, sai tarar da shi a cikin wani mummunan hali tare da iyalin. Sai ce yanzu wani abin da za ka yi min kenan. Faɗuwa ya yi.
Sai faɗi. Maƙocinsa, amininsa, yau baka da garantiwa za ka bar wa iyalinka? Abokinka da ka yarda da shi sai zo ya ci mutuncin iyalinka ko ya rinka buga mata waya. Ni akwai matar da da kanta take gaya mu, mai gidanta yana bar mata kaza a wajen abin nan, amma fa mutumin nan yana zuwa bini bini sai zo, to yaya, ba matsala dai ko? Ta ce ba matsala mana. To yaya dai, baki da wata damuwa? Ta ce a'a, ba damuwa mana Alaji. Kin ga dan Allah ke ki ɓoye min, ki gaya min in kina da wata matsala. Ta ce ya riƙe mata wuta, ya matse ta sosai, sai ta fahimci shedanci yake so yi da ita. To mijin kuma ya yadda da shi. Kai malam, bari in taƙaice maka, akwai uban da wata rana a gidansa cikin 'ya'yansa kullum yana ba su umarni suna yi, wani yaro ɗaya daga cikinsu yana fanɗarewa baya yi. Idan ya ce ku tafi gona, sai ce baran je ba. In ya ce ayi kaza, kuma duk 'ya'yansa ne, ayi kaza, yaron baya bin umarninsa, kuma duk gashi uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Wata rana ya ce yayi wani abu, sai ya ce bai yi ba. Sai wannan dattijan, ka san akwai mutanen da Allah yana zaɓen su, sai ce wallahi wannan yaron ba ɗana ba ne. Kurin haka ya faɗa, ya ce wannan yaron ba ɗana ba ne. Uwar ta ji ta fashe da kuka. Alhaji, wace irin magana ce wannan, zaka kori ɗan nan a gidanka ce ba ɗanka ba? Ce wallahi ba ɗana ba ne, kuma yau sai kin yi min bayanin inda kika samo shi, dan ɗana dai ba zan ba shi umarni bai bi ba. Duk ƴaƴana ga sunan sun kai mutum 9, na ce su yi suna yi, suna girma, amma yaro nan na lura muna cin karo da shi akan mu'amaloli, so ba ɗana ba ne, dole akwai wani abu da ya faru. Ihu, kuka ne, an ci mutuncin ta, ya za a kori ɗa a gida, an nuna bare ne, wane ne, waye waye. Ce ki gama duk abin da zaki, ki zo ki bayani a tiraka. Ya ce ko ki yi bayani ko in ɗau mataki. Ka san mata. To al'amari ne Alhaji, sai dai haƙuri, abu ne wanda yake ba mai daɗi ba ne ba, amma dai ya riga ya wuce. Ni dai da Allah kai afuwa ka yafe, kaza kaza kaza. Ya ce kin ga ki daina wani raɓa-raɓa da kewaye kewaye, yi bayani. To al'amarin ne wannan makocinka amininka wane wane shine wata shekara ta ya daɗe ka tafi umra ne ko ka je aikin hajji ne, ka yi mana kaza kaza kaza. To gaskiya shi yake shigowa yana zuwa yana nema na. Ya ce haba. Ya ce wannan shekarar ce aka samu cikin wane. Ba ku gane karatun ba ku? Ya amintu ne da amininsa, ya ba shi gidansa ya riƙe masa, yake zuwa yana neman matarsa har aka samu ciki. Ba ganewa za ka yi bayi. Shekaru aru yaro ya balaga fa. Wannan malam kes ɗin kawo mun shi aka yi a hannu cewa ya kamata a yi. Yanzu ya za a yi kaza kaza kaza. Malam ya mata ciki, suka zauna ciki ci gaba da rawa har ta yi haihu, ya yi hidimar haihuwa duk cikin 'ya'yansa kawai. Ya kira shi ya ce to don abu kazan ka tattara kayanka yau ka bar gidan nan. Ya ce haɗa kayanka ka bar gidan nan. Yaro ya kama ihu ya ce bare bar gidan ba. Ya ce ai ga ubanka nan, wane ne ubanka, ni ba ubanka ba ne. Har kotu aka je akan wannan. Me ya ja wannan? Cin amana. To yau sai an yi a hankali. Matarka fa kana zaune da ita, kaga mata da kake gani, wallahi sai addu'a. Suna da rashin kirki a cikin abubuwansu da yawa, sai dai Allah kiyaye, sai wanda Allah ya zaba. Musamman wadda kuskure ya kwashe shi, yan kwashi kwarab da kwashe-kwashe, ya je ya bi kala ko kyan jiki ko matsayi, bai bi tarbiyyar addini bai je ya aure. Ka zo ka auri matar da ba kai ɗaya ne mijinta ba. Ina program a gidan rediyo, wata yarinya karama ta bugo mu ta ce malam, me hukuncin matar da ba miji ɗaya ne da ita ba? Na ce eh, wallahi nake gaya maka, yarinya karama. Eh, Gaskiyar magana, ni wallahi ni da aka zo ni ne mijina da aka aura mun a gida ya girme ni, ya ma haife ni, sa'an babana ne, ni kuma gaskiya ba na son sa, amma dai yana da kuɗi kaza kaza kaza, gidanmu aka ce sai na aure shi, shikenan. Kuma na zo akwai tsohon saurayi na, shi ma gaskiya muna yin alaƙa da shi. Su biyu ne mazajen, wai meye hukunci? Kaga cin amana. Malam, akwai matan da suke buga waya wa wasu mazaje. Wani ya zo gidansa, ku yi haƙuri ina magana cin amana ne. Wani ya dawo daga gidan shi, ya dawo daga wurin aiki, ya zo gidansa, yana shigowa sai tarar da takalma a ƙofar ɗakin falonsa, manya-manyan takalma tafka-tafka. Yana shiga falonsa irin doguwar kujerar three-seater, sai ya tarar da wani ƙato, wani mutum kaya guda, matashi, an soya masa ƙwai, an dafa masa taliya, ya ci ya har ya rage da shayinsa aje da ruwan sanyi, ya ci ya ƙoshi, ya yi hani'an har bacci ya kama shi. Ya kira matarsa ya ce, wance waye wannan? Sai ce, baka san shi ba? Ta ce, ai wani maƙocinmu ne da muka yi zaman haya a unguwa kaza, muke mutunci da shi. Yi maƙoci, wai sun yi zaman mutunci. To dan maƙocin ne, saurayi matashi balagagge, yankan burodi. Wallahi tallahi suna mutunci da shi. Shine ya zo daga makaranta lokacin break ya yi, ya shigo, shine ta dan masa, kuma akai akai yana zuwa, duk sati yakan zo sau biyu sau uku, da ya jin yunwa breakfast din sai zo, tunda sun yi mutunci da matar sai ta rinka haɗa mai. Ya ce, malam, ni ɗin nan fa da safe in zan tafi aiki ba ta iya tashi ta dafa mun abin da zan karya, in sayo kwannan da kuɗi na, ni ɗin nan ba ta soya mun kwannan, shayin nan ni ban same shi ba, amma ga wani ƙato zoge tana yanka masa, tana soya masa. To sharrin ka auri matar da ba ta da addini kenan. Kuma ya yi faɗa, an ce ta ce a tuhuma ta ake yi, shikenan daman baka yadda da ni ba, ai daman dan sharri ne kai, ni in baka so na ka sake ni, ai shikenan kaza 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 kaza. In an rena maka hankali sai dai ka wayi gari ka zo kana bata haƙuri, to shikenan ki yi haƙuri ba za a maimaita ba. Kaga diga kai da baka san ma me kake yi ba, amma ka laifi ka zo ka bada haƙuri. Me wannan? Cin amana ne, cin amana ne, yaudara ne, ha'inci ne. To mata suna yi, ‘ya'ya ma suna cin amanan iyayensu. Matan ma musamman 'yan wannan zamanin sai dai addu'a. 'Yan matan Facebook, 'yan matan WhatsApp, 'yan matan kyalkyalin titi, ya gagali ya gagal ta race daga kyakkyar kyakkyar tana cin cingam nya, ita ka ganta kake sha'awa kana so, wannan mai haske ce. Kaga belbela ma, ka san belbela? Ban san me kuke ce belbela ba. Belbela tana da kyau in ka taba jikinta tsantsi, amma in ka yanka namanta baki kirin maciji. In Allah ya taimake ka wata kaɗan yi filo akan maciji, laushi sanyi jikinsa, amma cikinsa guba. So akwai matan da suna da kyau, ba dai kyau ba ne? Suna da kyau, suna da halitta, suna da dirin jiki, suna kaza, amma guba ne. Ka san akwai maza mayun mata, shi abin da ya dame shi kyau. Duk wanda ya auri mace don kyanta ba tare da addini ba ya biya haraji wallahi. Ya zo ya kama matarsa tana wayar matarsa ce ta lalace, ya ɗauka ya kai gyara, ta manta. Da aka gyaro da network kawai sai ya buɗe farfarfar, sai ya ji message kir suna shigowa. Kamar da wasa ya ɗan buɗe ya shiga ɗakin WhatsApp ɗin nan, sai Allah ya ɗora shi akan wani wanda ake da shi. Yana buɗewa sai ya ga wani yana cewa ya aiko matarsa yana, mutumin ya aka yi ne? Ta ce, a mutumina yaya? To ya kike? A lokacin malam ƙarfe 12n dare da ya duba, sai ya ce wa matar, ina mutumin? Sai ta ce yana nan banza ya yi bacci.
Ba ku gane ba, wani mutum take yi wa suke WhatsApp da shi, mata aure ce, tana WhatsApp da wani mutum, ko tsohon saurayinta ko wanda dai take so ko wani dalili irin wannan haɗe-haɗen, ana haɗuwa ko a Facebook ko a wani abu. Sai ya ce ina mutumin, wai ka ji fa mijin nata ne wai mutumin. Kana nan kana cefane, kai ne kuɗin kayan miya, kuɗin kaza, wai kai ne wai mutumin. Sai ta ce wa shi wancan mutum yana nan banza ya yi bacci, wai mijin ne wai banza ya yi bacci. To ya aka yi ne, ya gari? Sai ta ce yanzu me kake ne? Sai ce wallahi abinci nake ci. Ta ce yanzu ƙarfe kaza? Ce eh wallahi. Kawai sai ya ɗauki hoton kansa, daga shi sai gajeren wando, ya ɗauki hoton yana cin abinci ya turo mata ta gani. Sai ta aika mata ce to yaya alkawarinmu yana nan, in dai na haihu in na fito za ka aure ni? Ya ce ai ƙwarai kuwa, wahala ki haihu. Malam, wannan duk a waya mutum ya kama matarsa tana yi da wani. Cin amana, cin amana. Shi yasa ni bana ganin laifin mutumin da yake bibiyan wayan matarsa yana duba dawa take alaka. Wannan abun wannan na zamani, ka je ka kashe kuɗi ka sayo matarka babbar waya, ta zo shaidan yana ta controlling ɗinta baka sani ba, tana alaka da wasu mutane da matan banza. Kuma akwai group ɗin da suke shiga, sai mace ta yi tsirara zigidir ta turo wa 'yar uwarta ce duba ki ga halittar da Allah ya mun, yaya akwai gyara? Matarka ita ma ta ɗauka ta duba, wallahi tallahi, ko ta tura nata. Kai malam, an rena ka, har hoton miji ake tura, duba miji na ki ga yayi ko bai yi ba. Ce to wannan dai mijin naki a koɗe yake, ki gaya mai ya rinka wanka. Haka suke yi. Wannan ba cin amana ba ne? Wai wani ne wai yake tambayan wai wani malami, wai ya zo yana fatawa, akar makallahu, ni dai Allah ya taimake ni, matata tana da wani haske, Allah ya bata annuri. Kullum da daddare in muna tare da ita a cikin mayafi a bargo a gefe, ina ganin wani haske yana bullowa ta ɓangaren ta, haske nake gani. Yace ina ganin wani haske yana bullowa kullum haka, kuma cikin sai tsakar dare nake gani. Ni ina bacci sai in ga haske na ta ɓangaren ta. Ka san me take yi? Waya ne take budewa, WhatsApp. Suna kwance da mijin, wayarsa, wayan mai gidan take ɗauka. Shine malami ya ce ɗan uwa, Allah ya saka maka da alkhairi da san alheri akan matarka. Ina shaida maka cewa matarka ce in dare take ɗauke wayarka baka sani ba, ta juya maka baya tana duba WhatsApp ɗinka, abin da kake yi da wasu mata ko wasu mutane, tana cin amananka ne. Allah ya tsare ka da cin amana. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kaga wannan saboda tsabar bagidaje ne, wato kura ce a sarƙa, gaba ɗaya bai ma san ina yake ba. Wai matarsa fa ta zo ta ɗauke wayarsa bai sani ba, tana danne danne da daddare, wai cewa yake wai wani annuri ne Allah ya mata. Waɗannan fitintunu idan za a yi wa'azi a kansu, wallahi al'azimu sai a kwana. Ku yi a hankali da iyalanku akan wannan abin. Mace ko 'yar gidan mala'ika Jibrilu ne, ka karanta ta sosai, wallahi ka karanta ta kuma kakka sake mata kurin. Lalle ne ka rinka bincike, amma in ba haka ba za a zo ba su da ma lokacinka, lokacinka ma ba ta da shi, saboda tana da mai ɗauke mata kewa. Kuna zaune ta kama abinci kana hira da tana danne danne, ta yi banza da kai, ba ka ɗaukan wayar ka ragargaje ta. Ku yi haƙuri, kar ku ce na yi zafi. Ka rinka taimakon ɗan uwanka akan baƙin ciki da damuwa duk lokaci, yana cikin yan uwantaka. Abu na tara kenan. Idan ɗan uwanka baƙin ciki ya same shi, to ka taya shi baƙin ciki. Ya yi haɗari a mota, ka zama kai ne na farkon zuwa kai mai jaje. Ɗansa ya mutu, ya ganka a farko a ƙofar gidansa ka jajanta masa. Kada musiba ta samu ɗan uwanka sai bayan lokaci mai tsawo kai ne na ƙarshen zuwa ka jajanta masa, akwai kunya a ciki. Haka idan abin farin ciki ya samu mutum, Kai maza maza kai mai murna, ka riga kowa yin murna. Sai ka je yana cewa ai wane ne ya fara zuwa ya yi mini murna. An ba shi kujeran Makka, ka maza maza ka je kai murna don kai ya ce hasada kake mai. Ka je ka siyo mota, ya siyo mota sabuwa, kafin ma ya baka labari ka ji labari, ka je ka ko ranka baya so ka ce kai wani Allah sa maka albarka. Na ji ka gina gida, ina maka murna, Allah ya maka albarka da iyalinka. Ka ɗauki matarka da iyalinka ku je har gida ka yi masa murna. Ka karya shedan kuma ka karya zuciyarsa, ba zai taɓa cewa kai maƙiyinsa ba ne. To amma yau larura za ta same ka, sai ga amininka na kusa da kai bai ma damu da larura ta same ka ba. Ka gama ciwo ko ka gama cuta ko ta hasara ko ɗanka ya faɗa rijiya, sai zo ya bugo ma wani lafiya, wai da gaske ne ɗanka ya faɗa rijiya? Sai ka ce ƙarya ne. An rainin hankali ne ma wannan wallahi. Da gaske ne ɗanka ya faɗa rijiya? Wallahi ne haka na ji ana ba da labari. Har fa an gama maka taziya ka je ka binne yaron, waya bugo maka waya na gaya maka wannan magana banza. Ba mu'amala mai kyau tsakaninmu. Haka abun farin ciki, ya aurar da yarsa, ka zo ka taya shi murna, Allah sa albarka. Wannan na 11 kenan. Ka so masa alheri, ya ga cewa kai masoyinsa ne, ɗan uwanka ne. In alheri ya same shi, ya ga kana so, ka ji daɗi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Abu na 12, ka rufa mai asiri. Kakka yadda ka tona asirin ɗan uwanka. Manzon Allah yana cewa duk wanda ya suturta asirin ɗan uwansa, Allah sai ya suturta masa. Idan yayi wani abu na abun kunya, kakka bayyana. Allah ya sauwaƙe, an je an kama shi ya ɗan yi ɗauke ɗauke, ya ɗauki wani abu, kakka je kai ta yaɗawa. Man satara akahul muslim fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyamati. Wanda ya rufe asirin ɗan uwansa a duniya, Allah zai rufa mai asiri ran tashi alƙiyama. Matarsa ta yi abun kunya, an kama ta ta sato shinkafa a wani gida. Kar ka je ka ce ka wani ka san abin da ya samu wani kuwa, ya akai ne? Wallahi malam matarsa aka kama ta sato shinkafa. Ba daidai ba ne. Wani wallahi wani fa an kore shi a wajen aiki yau wajen wata 4, amma ba a sani ba, amma fa kar ka gaya kowa. Sai ya ƙara gaba ya je wajen mai shayi, shi ma je ya gaya mai, ya ce jama'a sirri ne da Allah ba a so a san wannan magana. Yana daga cikin hakkin yan uwantaka, kakka nemi aure akan neman dan uwanka. Dan hadisi ya zo ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, la yahillu li almu'min an, bai halatta ga musulmi ba, an yakhtuba ala khitbati akhihi, ya nemi aure akan neman auren dan uwansa. Wala yahillu lil mu'min an yabta'a ala bai'i akhihi, bai halatta ga mu'mini bai nemi yayi aure, yayi kasuwanci, yayi ciniki akan cinikin dan uwansa. Haramun ne. Hadisin Imam Ahmad. Yau wannan abin shi ke kuma faruwa tsakaninmu. Wallahi sai ya bari ka samu yarinya gangariya ko bazawara lafiyayya mai kyakkyawan ɗabi'a, ya san kana nema, kun yi tarakuni da taƙarubi. Dan an hana neman ne idan an samu daidaito, shine neman ya zama haram. Wallahi sai ya je shiga ya ce mai ƙarfi ya ci, musamman in ya fi ka albashi mai yawa, musamman in shagonsa ya fi naka, musamman in ya fi ka kaza, sai ya zo ya neme matar da kai kake nema. Yana sababar da adawa da gaba da ƙiyayya. Abin da yake halal ma yanzu wani lokacin ana gudunsa saboda fitina. Kamar misalin mutum ya sake matarsa, abokinka ne, sai ka je ka auri matarsa, wallahi azimu malam sai kama ka zama sirikinsa. Gashi ba haramun kai ba, ya sake matar, kai kuma ka je ka aure ta, sai ya ce to ashe daman da na ga yake yawan ce min ya iyali ya iyalin nan, ashe daman suna da alaka da ita. Haka yin kasuwa, dan uwanka yana cinikin wani fili, an kusa a sallama masa, kar ka je dan kana sha'awar wannan ka je ka ƙara kuɗi ka sayi. Dan uwanka yana cinikin mota, kada ka je ka ƙara kuɗi dan ka sayi, ko yana cikin mashin, ba kyau. Kar ku yi ciniki akan cinikin yan uwanku, kada ku nemi aure akan neman auren yan uwanku, dan a tabbatar da me yan uwantaka a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya ha'inci dan uwansa. Abu na 14 kenan, 13, Dan Allah ya ce inna Allah la yuhibbul kha'inin. Malam, khiyana ha'inci. Me ha'inci? Ka amintu da mutum sai ya zo ya maka shigo shigo ba zurfi. Wane, ga wani kasuwanci na samu mai kyau, ya kamata ka zo mu yi. Ya ja ka ku tafi, sai kun yi zurfi, ashe ya haɗa baki da wancan a yi maka 419 a cuce ka. Su zo su cuce ka kuɗi masu yawa. Sai zo ce to wane, na san ka, kai daman ustaz ne, ka yadda da kaddara. Wannan al'amari Allah ne ya riga ya kaddaro. Ni kaina wato abin ya bani mamaki, amma dai kai haƙuri. Kuma da shi aka haɗa baki aka cuce ka. Ya zo ya turo maka wani mugu ya nemi yarka, mugu ya nemi yarka, ya baka shawara ka ba da yar, sai an je an mata azaba an sake ta, ya zo ce to lamari ne na rayuwa, sai haƙuri, kuma ya san ba mai kirki ba ne. Ko a zo a nemi bayanin sirrinka saboda amininka ne, tare kuke tafiya, tare kuke cin abinci, ana neman bayani na sirrinka, sai zo ce to zan gaya muku, amini na ne, amma dan Allah kada maganan nan ta bayyana saboda amini na ne wallahi. Baya jin tsoron Allah amma yana jin tsoron ɗan adam. Hadi khiyana, ha'inci. Duk halinmu ne wannan, duk ɗabi'armu ne, muna aikata haka. Ka taimaki ɗan uwanka ala qada'i hawa'ijid duniya, akan bukatu na duniya, ka taimaka masa. Ya zo zai aurar da yarsa, a gaza masa, ku haɗa ƙarfi ka taimaka mai. Gidansa katangarsa ta rushe, bai da hali, taimaka masa ko rancen kuɗi ka bashi ya gina katangarsa, zai ji yana son ka. Idan yana cikin wahala, matarsa ta haihu bayi da ragon suna, taimaka masa ka nemo masa rance ko ka bashi, zai ji cewa kai dan uwan shi ne. Ana ba da labari, wani malami yake gaya mana kisa wani ladani da liman ɗinsa. Ladan ne matarsa tana da ciki za ta haihu, ya zo ya ce wa liman, mata fa ta kusa haihuwa. Liman sai ce to, liman ya ce to Allah ya sa albarka, Allah ya sauke ta lafiya. Bayan sati 2 haka ta kusa haihuwa, ladan ya zo ya samu liman ɗinsa. Shi ladan yana so a ɗan roƙa masa a masallaci fi sabilillahi ya samu na ragon suna, shi kuma liman ƙanƙamo ne. Har sai da lokacin haihuwar ya zo, liman bai nemi taimako ba. Sai ya kewaya je wani makocinsa, wani inyamuri kafiri, sai ce da Allah ba shi rancen 40,000, zai yi hidima ya sai ragon suna, zai yi ya sai wa yaro kayan haihuwa da waye da sauransu. Amma wannan mutumin inyamuri ne. Sai inyamurin sai ya ce da shi, ina mutanenka, ina liman, baka gaya masa aka nema muku taimako ba? Mu a coci ne da an tara maka kuɗi. Sai ce na gaya masa, na gaya masa, yaƙi. Shi yasa yawa yawa zaka ga ba a shiri tsakanin ladan da liman, sai dai kaɗan, saboda limaman su ta kansu suke kawai, ba sa ta kan ladanan. Sai wannan arnan ya ɗauki kuɗin ya bashi, ya ce gashi nan na baka kyauta. Ya ce kyauta? Ce ƙwarai kuwa. Ce je ka yi hidima. Ya je sayo ragonsa, ya komai da komai, ya kai wa iyalinsa kayan suna da komai. Ranar suna ya kira liman ya ce zo ka yanka min rago. Ladan mai biyayya malam, zo ka yanka min rago. Liman ya taho da rawaninsa da wani dogon carbi, ya iya yankan rago kam. Da zo zai yanka, ya sunku ya riƙe wuka haka, sai daga kai ya ce me sunan ɗan? Sai ladan ya ce John sunansa. John ɗin sunan inyamurin da ya bashi wannan kyautan kuɗin ne. Sai shi liman ya ce John kuma? Sai ladan ya ce ya ƙwarai kuwa. John fa kace? Ya ce ya ƙwarai kuwa. Ya ce in za ka yanka ka yanka. Ya ce John ne makocina ne, takwara na masa. Nan na zo ina neman taimako zan yanka ɗan ragon nan da abin nan, baka taimaka min ba, na je bani ba zan masa taimako ba, in masa takwara ba. Ya ce in za ka yanka ka yanka, in ba za ka yanka ba ka bani na yanka kawai. Wala haka ladanin, haka liman ɗin ya yanka wannan ragon suna da sunan John, saboda babu yan uwantaka tsakanin ladan da liman, ba tausayi. Bai tsaya mai alaƙa da'i hawa'ijihi duniyawiyya ba, bai tsaya masa akan biya masa bukatunsa na duniya ba. Sadar da zumunci abu ne mai kyau. Ɗauki iyalinka ka kai gidan abokinka ko 'yan uwanka ko wanda kuke mutunci da shi, wannan yana ƙara danƙon zumunci. Baban Ɗan uwanka ka rinka zuwa ka gaishe shi, yayan ɗan uwanka ka rinka zuwa ka gaishe shi. Duk abin da ɗan uwanka yake so na alheri, kai ma ka nuna kana so, wanda baya so kuma ka ƙi shi. Kada ka riƙe shi da hassada da ƙiyayya da gaba. Kada ka nuna cewa baka son sa. Idan alheri ya same ka, ka yi musharaka da shi. Yan uwantaka abu ne mai kyau, kuma yana da kyau mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan babin, ta yadda annabi din alaihi salatu wasallam ya kulle yan uwantaka tsakanin sahabbai masu tarin yawa a Makka, al-ukhuwa al-islamiyya. Manzon Allah ya kulle yan uwantaka tsakanin Hamzatul Qurashi da Salman al-Farisi da Bilal al-Habashi da Suhaib rumi da Abu Dharr al-Ghifari. Duk ya ce abokanan juna ne. Kawai sai aka ji sun fita suna cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Lalle mu'mini yan uwan juna ne, suna ta karanta wannan aya. Duk ya ce kowa abokin kowa ne, abokanan juna ne ku. Haka da aka zo a Madina ya hada tsakanin mutanen almuhajiruna da al'ansar da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ya ce kowa idan zai tafi gida ya zaɓi mutum ɗaya, mutum biyu, abokinsa ne, ya tafi da shi, ya je ya ciyar da shi, ya sama mai masauki da makwanci. Haka annabi ya musu. Abdurrahman ibn Auf aka haɗa shi da Sa'ad bin Rabi'a. Sa'ad bin Rabi' mai kuɗi ne a Madina. Ya ɗauki Abdurrahman ibn Auf ya kai shi gidansa, ya ce ka sani ni a Madina ina cikin wanda na fi kowa yawan gonaki na dibino, kuma ina da kuɗi. Na raba dukiyata gida biyu, ka ɗau rabi in baka in riƙe rabi. Ina da mata guda kaza, ka je ka duba wacce ta yi maka a cikinsu, zan sake ta ta yi idda ka aure ta. Yanzu kai za ka iya wannan? Saboda kana son ɗan uwanka matarsa ta mutu, kana da mata, ka ce je zaɓi ɗaya a cikin matanka? Wannan kam sai dai a ba da tarihi a kabbara kawai, ba za mu iya yi ba. Wannan yake nuna maka imanin sahabbai ya fi namu. Ina fatan kuna fahimta. To jama'a, taƙaice saboda yanayi na lokaci, daman ni rufewa na zo na yi. Wannan ita ce jakar da nake so na buɗe mana, mu kula da babin yan uwantaka a tsakaninmu, mu so junanmu, mu ɗaukaki junanmu. Alamu suna nuna cewa yan uwa da irin yadda ake ƙaunar juna, ake haba-haba da juna, abubuwa suna ƙasa-ƙasa, abubuwa suna raguwa. Kaga ɗan uwanka da zai ya kamata ya ma kaza, ya ma kaza, amma wallahi malam sai ga mutane abun ba a cewa komai. Idan ɗan uwanka ya tafka maka wani abu, ba za ka taɓa tsammanin shi zai maka wannan ba. So saboda yanayi na lokaci, kuma akwai wasu arzikan da karatukan da za a yi gobe ma, bari mu dasa aya a nan. Nan na ji dama an ce mutanen Zandar ba su gajiya da wa'azi, daga nan sai a kai asuba, amma bari mu dakata a nan. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Wannan ƙoƙari da ake da shi na addini, tabbas mun ga karamci da girmamawa, an mutunta mu, an kimanta mu, kuma alamu yana nuna gaskiya suna ta samu karbuwa, ta samu gindin zama. Kuma Allah ya ba ku dattawa masu ƙoƙari da kishin addini. Muna fatan waɗannan matasa kuma Allah sa ku yi furfura irin na waɗannan a cikin addini da sunna. Ubangiji Allah ya sa mana albarka, ya ba mu dacewa, ya biya mana buƙatunmu. Ku yi haƙuri da yawan maganganun da muka yi ta muku, mun tsananta muku da maganganu. Fatanmu dai Allah ya sa mu samu gyara a cikin mu'amalolinmu, ya sa aljanna ita ce makomarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.